رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 15 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 5 miladiya 2020. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Furqan, a inda insha Allahu ta'ala za mu tashi kan aya ta 75. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تهية وسلاما، خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما.
Na'am, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya jero sifofi na bayansa muminai, bayansa nagartattu, sai Allah ce ula'ika, masu waɗancan sifofi, yujzauna al-ghurfata, su ne ake sakawa da gidan aljanna, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, wa yulqawna fiha, a cikin wannan gida suna gamuwa da tahiyatan wa salama, gaisuwa da sallama, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan gida, hasunat mustaqarran, wannan gida ya kyautata ya zama matabbata, wa muqaman, da kuma matsayi da gurin zama. Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka ji a kwana biyu da suka wuce, Allah Maɗaukakin Sarki yana jero mana ko ya jero mana sifofin bayansa nagartattu, tun daga inda Allah ya sifata su da nutsuwa, wa ibadur rahmani allazina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Allah ya sifata su da nutsuwa da kankan da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki da tawalu'u ga bayin Allah. Allah ya sifata su da kyakkyawan ladabi da sanyin hali da yawan ma'ana haƙuri da afuwa dangane da wawaye idan suka yi musu wauta, ƙalu salama, da kawar da kai, da yadda idan an musu mummuna suke sakawa da kyakkyawa. Allah ya sifata su da tsayuwar dare, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Allah ya sifata su da ikhlasi cikin tsayuwar daren, dan ya ce wallazina yabituna li rabbihim, suna kwana ne dan ubangijinsu, ma'ana dan neman lada wajen Allah. Allah ya sifata su da tsoron wuta da kankanta kai zuwa ga ubangijinsu akan ya tsiratar da su daga wuta. Wallazina yaquluna rabbana asrif 'anna azaba jahannam, suna cewa Allah ka kawo mana da azabar wutar jahannam, inna azabaha kana gharama, hakika azabar ta azaba ce mai kuna, mai naci, mai dan farewa. Sannan Allah ya sifata su da ciyarwa ta wajibi da ta mustahabbi da kuma tsayawa tsaka-tsaki, ba sa wuce gona da iri. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Da haka Ubangiji ya sifata su da daidaituwa da adalci wajen ciyarwa, ba sa yin almubazzaranci, ba kuma sa maƙe hannu sirowa sa hana abin da ya kamata su bayar, da haka suna tsaka-tsakiya. Haka nan Allah ya sifata su da barin manya-manyan zunubai, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah, ma'ana ba sa yin shirka da Allah. Sannan kuma ba sa zubar da jini, suna da kamewa ga barin zubar da jini. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sannan Allah ya sifata su da tuba, cewa bayi ne waɗanda suke komawa zuwa ga Ubangiji in wani abu ya faru, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, da kuma wa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa innahu yatubu ila Allah mataba. Allah ya sifata su da cewa ba sa zuwa guraren da ake mummunan abu, wuraren da ake fasikanci ko ake aikata ɓanna.
Ba sa zuwa. Wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan kuma sun zo sun wuce gurin da ake irin waɗannan abubuwa, idan ba za su iya hana ba, suna wucewa cikin mutunci da kame kai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sifata su da yadda suke yin addu'a, suke roƙon Allah da ya ba su zurriya ta gari, zurriyar da za ta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ta amfane su ta kuma amfanar da musulmai. Sannan suka roƙi Allah ya sanya su su zama mutanen ƙwarai, ababen koyi ga waɗanda za su zo bayansu. Duk wannan sifofi ne da Allah ya gaya mana na bayansa nagartattu. To shine Allah ya ce ula'ika, masu wannan sifa ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, waɗannan sifofi da na sake tuna mana su, masu wannan sifa ɗin yujzauna al-ghurfata, su ake sakawa da aljanna. Al-ghurfa a nan suna ne na kamar ɗaki guda ɗaya. Ghurfa shine ɗakin da yake maɗaukaki babba. To nan kamar guda ɗaya ne, amma ismu jinsin ne, duk aljanna gaba ɗaya ake nufi. Suna Ubangiji yake saka musu da waɗannan ɗakuna a cikin aljanna, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa suna masu aminci a cikin waɗannan gidaje. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, ma'ana haƙurin da suka yi wajen bin Allah, da haƙurin da suka yi wajen barin saɓon Allah, da haƙuri kan abin da Allah ya ƙaddara musu. Dama haƙuri malamai na kasa shi gida uku. Akwai haƙuri wajen yi wa Allah biyayya da ɗa'a. Kana jin yunwa, kana jin ishirwa, kana da buƙata, duk ka kaurace, ba za ka je ka biya buƙatar ka ba, ka haƙura saboda Allah Maɗaukakin sarki, saboda neman yarda Allah. Haƙuri wajen bin Allah. Kana jin nauyi a tare da kai, ka tashi kai sallah. Kana jin ma'ana nauyi a tare da kai, kana son dukiyarka, ka fitar da zakka ka bayar. Duk wannan nau'i ne na haƙuri wajen bin Allah. Akwai haƙuri wajen barin saɓan Allah, wajen barin saɓawa Allah. Mutum yana son abu, amma tunda an ce babu kyau zai bari, zai nisanci wannan abu. Akwai kuma haƙuri akan abin da Allah ya kaddara wanda yake mara daɗi dangane da mutum, irin na mutuwa, irin na rashin lafiya, irin na rasa dukiya. To duk sun yi haƙuri, sai Allah ya ce to za su samu wannan aljanna bima sabaru, saboda haƙurin da suka bi wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. Wa yulqawna fiha tahiyatan, suna gamuwa da ko kuma ana jefa musu tahiyatan sallama, ko suna gamuwa da gaisuwa, wa salaman da sallama, ma'ana ana gaishe su. Wannan gaisuwa din daga ɓangarori daban-daban. Akwai samun wannan gaisuwa da girmamawa daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Akwai samun wannan gaisuwa da girmamawa daga wajen mala'iku. Mala'iku kamar yadda Allah a wani gurin ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ya ce mala'iku suna shigo musu ta ko'ina, suna aminci ya tabbata a gare ku, madalla da wannan guri da kuka samu, madalla da wannan sakamako, madalla da sakamakon lahira. Da haka akwai wannan gaisuwar daga mala'iku, akwai wannan gaisuwar tsakaninsu da juna, ma'ana su kansu suna gaya wa juna wannan kalmomi, salaman na aminci da gaisuwa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Sai Allah ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Haka Allah ya faɗa dangane da 'yan aljanna, suna gaishe da junansu. Da haka suna samun wannan gaisuwar daga ɓangarori da dama. Suna ciki, sai Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan gida na aljanna. Dama a wani gurin Allah ce wa ammal ladzina su'idu, wanda suka samu arziki a lahira, suka yi kyakkyawan makoma a lahira, suka shiga aljanna a lahira, fa fil jannati, suna cikin aljanna, khalidina fiha ma damatis samawati wal ard, za su dawwama a cikin aljanna, dawwama sammai da kasai, illa ma sha rabbuka ata'an ghayra majzuz. Wannan kyauta ce ba mai yankewa ba. Shi sa na Allah ce hasunat mustaqarran, wannan gurin yayi kyau ya zama tabbaci, wa muqaman, wa maqaman, ya zama kuma matsayi. Wasu sun fassara mustaqar da gurin zama, maqaman kuma da matsayi na jin daɗi da samun kwanciyar hankali a gurin. To suna da wannan ni'ima da wannan jin daɗi a wannan guri da suka samu na cikin aljanna. Da haka waɗannan ayoyi sai suke sifata mana cewa duk wanda yake so ya samu aljanna, ya samu kyakkyawan sakamako, ya samu makoma a lahira mai kyau, to ya sifatu da waɗancan sifofi da muka karanta.
Na ma'ana tawazu, na barin shirka, na ma'ana yin tuba, na kyautatawa bayan Allah, na kaza. Waɗannan sibobi da muka karanta, in yi wannan shine Allah ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Cewa ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, ce saboda haƙurin da suka yi. Wannan yana nuna mana girman haƙuri da matsayin haƙuri. Ma'ana duka wannan rayuwar gaba ɗaya ba za ka cimma nasara ba, ba za ka samu abin da yake so ba sai kana da haƙuri. Don haka idan mutum yana so ci ribar rayuwar duniya da ta lahira, to zan mai haƙuri da wannan nau'ikan haƙurin da muka faɗa. Ya haƙuri wajen bin Allah Maɗaukakin sarki, ya yi sallah, ya yi azumi, ya ba da zakka in Allah ya ba shi dukiya, ya je aikin hajjin Allah ya hore masa, ya duk wani abin da Allah ya wajabta masa daidai iyawarsa. Sannan kuma ya haƙuri wajen barin saban Allah, sannan kuma ya haƙuri dangane da abin da Allah ya ɗoro na ma'ana ƙaddara, na abin da Allah ya hukunta. To idan mutum ya haɗa wannan, ya riƙe wannan, sai ya zama mai haƙuri a duniya, sai ya samu sakamako. Shi sa Allah ce bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sannan wannan yana mana yan aljanna in sun shiga gidan aljanna, to sun shiga gida ne mai kyau kuma na dawwama. Shi sa Allah ce hasunat mustaqarran wa maqama, kuma gida ne na aminci da jin daɗi da girmamawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai:
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Qul, Ubangiji ce ka ce, ma ya'ba'u bikum rabbi, Ubangiji na bai damu da ku ba, babu abin da Allah madaukakin sarki zai yi da ku, ba ruwan Allah da ku. Laula du'a'ukum, ba dan kiran ku ba. Faqad kazzabtum, kun ƙaryata, haƙiƙa tabbas kun ƙaryata. Fa sawfa yakunu lizama, da sannu zai kasance azaba mai dawwama ko mai lazimta. Wannan aya da muka karanta, malamai sun yi dogon bayanai akan ta. Da farko Allah ya ce manzon Allah, kul, ka ce ya Rasulullah, ma ya aba'u bikum, Ubangiji bai damu da ku ba, bai damu da ku ba, ba ruwan Allah da ku, ba ku da wani girma da kima da zai sa Allah ya damu da ku. Shine ma ya aba'u bikum laula du'a'ukum, ba dan kiran ku ba. To a nan ne malamai suka ce da farko me ake nufi da wannan ibara din? Du'a'ukum, kiran ku ko addu'arku, me ake nufi da wannan? To a nan ne malamai suka yi maganganu, aƙalla akwai maganganu kusan guda huɗu wajen ma'anar wannan aya. Ma'anar farko suka ce abin da ake nufi ma ya aba bikum rabbi, Ubangiji na bai damu da ku ba, laula du'a'ukum, ba dan ibadar ku ba. Du'a'ukum ana nufin ibadarku, sai zama du'a masdar ne udifa ila fa'ilihi, an raba shi zuwa ga mai aiki, sai zama du'a'ukum ana nufin ibadarku. Ma'ana ba dan ibadarku ba ruwan Allah da ku, ba wani abin da Allah yake buƙata a gurin ku. Sai zama kenan a nan ana magana da mu'mini da kafirai da kowa ma na duniya, kai mumini da kai kafiri da kowa ma ka sani ba ruwan Allah da kai, Allah ba buƙatar komai gurinka. Laula du'a'ukum, ba dan ibada ku ba, Allah ya halice ku ne kurin dan ku yi ibada, banda wannan ba abin da Allah yake buƙata a gurin ku. Ita ma ibadar in kun yi ba ku za ku amfani Allah ba, ku ne za ku amfani kanku da ibadar. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya aiki na kware kan shi yawa, wanda ya mumuna aiki kan shi yawa. Da haka ma ya'ba'u bikum rabbi, Ubangiji ba ruwan shi da ku. Laula ibadatukum, laula du'a'ukum, ay laula ibadatukum lahu azza wa jalla. Wannan shine ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu suka ce abin da ake nufi qul, kace ma ya aba'u bikum rabbi, Ubangiji na ba ruwan shi da ku, bai damu da ku ba. Laula du'a'ukum, ba dan wani sa'in kuna komawa zuwa ga Allah ku tsarkake ibada gare shi ba. Kenan ana magana da kafirai waɗanda idan sun shiga tsanani, sun shiga wahala, sai su kira Allah. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad. Idan sun shiga cikin tsanani sai su kira Allah suna mai tsarkake addini, suna cewa Allah in ka tseratar da mu za mu zama cikin mutanen ƙwarai. Wannan ne yake sa Allah yake tseratar da su, ba da haka ba abin da Allah sai Allah ya ƙyale su. To wannan kiran da suke yi duk da ga su kafirai ne, shine a nan wasu malamai suka bayani yana nuna maka cewa hatta kafiri wanda ba musulmi ba da wanda aka zalunta, ko da ba musulmi ba ne, in ya shiga tsanani da wahala ya addu'a Allah yana amsa masa. Amman yujibul mutarra idza da'a. To wannan addu'ar Ba dan kuna yin ta ba, kuna tsarkake Allah, ba ruwan Allah madaukakin sarki da ku. Ma'ana ta uku suka ce ma ya abu bikum rabbi, Ubangiji na bai damu da ku ba, ba abin da zai da ku, ma'ana Allah bai damu da yi muku azaba ba. Allah ba zai ji daɗi wai dan ya azabtar da ku ba. Laula du'a'ukum ma'ahu alihatan ukhra, ba dan kuna kiran wasu alloli daban kuna hada Allah da wani ba, Allah ba zai muku azaba ba, dan Allah bai damu ya azabtar da ku ba. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Idan kuka gode kuka yi imani, me Allah zai da azabar ku? Ba abin da Allah zai. To amma wannan ma'anar tana da nisa da wannan ayar. Ƙauli na huɗu suka ce al-masdaru udifa ila maf'ulihi, ma'ana ma ya abu bikum rabbi, Ubangiji na bai damu da ku ba, laula du'a'uhu iyyakum ala alsinati rasulihi. Kurin abin da yasa kuka gani Allah da yana kiran ku ne ta hanyar manzanninsa. Du'a'ukum a nan sai zama kiran ku da Allah yake yi zuwa ga ku bauta masa ta hanyar manzanni. Waɗannan maganganu kamar yadda Sheikh Allamatu Shankiti yake faɗa, ya ce duka in ka duba kamar akalla maganganun guda uku, ya ce zaka tarar cewa akwai aya da ke gwada haka. Misali cewa ma ya abu bikum rabbi, ba dan Allah yana kiran ku zuwa ga imani ba, zuwa ga tsarkake shi ba, zuwa ga bauta masa, ba ruwan Allah da ku. Daidai da faɗin Allah wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma. Sai Allah ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ne ya halicci sammai da kasai a kwana shida, ya daidaita akan al'arshi, al'arshin Ubangiji yana kan ruwa. Allah yayi sammai yayi kasai, ya halicce mu dan ya jarrabe mu, liyabluwakum ayyukum. Wannan ne yasa kurin Allah yake damuwa da mu. Ma'ana shine alakan mu da Ubangiji ta mu bauta masa. In ba da haka me Allah zai da mu? Da haka wannan sai ya zama ya dace da faɗin Allah inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, sai Allah ce linabluwahum. Wannan ayoyin duk suna nuna mana hikimar halittar mu, hikimar samar da rayuwa da mutuwa, kamar yadda Allah yake cewa Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk hikimar samar da waɗannan abubuwa shine dan Allah ya jarrabe mu. To da haka qul ma ya'ba'u bikum rabbi, ba ruwan Allah da ku, laula du'a'ukum, ba dan dai kiran ku da Allah yake zuwa ga imani ba, zuwa ga gazgata shi. Shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba. Wannan ne alaka, shi yasa alakar bawa da Ubangiji alaka ce ta bauta. In bawa yana so ya samu girma, yana so ya samu ɗaukaka, yana so ya samu matsayi a gurin Allah, to ya bauta wa Allah, ya tsaya kan abin da Allah yake so, ya tsaya kan barin abin da Allah baya so, sai ya samu ɗaukaka, ya samu girma. Shi ne abin da zai bashi ɗaukaka. Shi yasa Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misalai a ƙarshen suratul Tahrim, ya buga mana misali na matar Fir'auna wadda take ƙarƙashin kafiri wanda ya ɗagawa, ya da'awar rububiyya, ya da'awar allantaka, ya da'awar shine abin bautawa. Amma ita da ta bi Allah, sai Allah ya karɓe ta, ya ba ta matsayi, ya gina mata gina aljanna, ya amsa addu'ar da ta yi. Sai kuma aka buga mana misali na mata Annabi Lot da mata Annabi Nuh, su kuma suna ƙarƙashin bayin Allah salihai, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, ƙarƙashin bayin Allah nagartattu annabawa, wanda annabta zaɓi ne na Allah. Duk wanda ga Allah ya aiko shi annabi ko manzo, Allah ya zaɓe shi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. To waɗannan suna ƙarƙashin bayin Allah zaɓaɓɓu, amma fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, suka ƙin imani, suka kafirce. Da haka wannan bai musu amfani ba. Wakila dukhulan nara ma'ad dakhilin, ce ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Kaga a can waccan tana ƙarƙashin kafiri fandalalle, ta bi Allah, Allah ya karɓe ta. Waɗannan suna ƙarƙashin salihan bayi annaba, sun saba Allah, Allah ya watsar da su. Sai kuma Allah ya buga mana misali da Maryama ibnati Imran allati ahsanat farjaha, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ita kuma kaga ba maganar mata, ba wani wanda zaka ce gashi ko ta dogara da shi ko nagari ko kaza, ita kadai, amma da ta bi Allah, Allah madaukakin sarki ya karɓe ta. To dan haka qul ma ya aba bikum rabbi, Ubangiji ba ruwan shi da ku, ba wani alaka tsakaninku da Allah, Allah bai damu da ku ba, ba abin da za ku ƙara Allah, ba abin da za ku rage Allah, laula du'a'ukum. Kurin Ubangiji dai yana kiran ku zuwa ga yin imani, zuwa ga gaskata saƙon da ya aiko da annabawa. Faqad kazzabtum, to amma hakika kun ƙaryata. Ma'ana an zo da wa'azin, an muku wa'azin, an karantar da ku, amma kun ƙaryata abin da manzo ya zo muku da shi. Wannan ƙaryata da kuke, sai Allah ce fa sawfa yakunu lizama, dan haka da sannu wannan azabar za ta zama azaba ce mai lazimta. Fa sawfa yakunu lizaman, ay sawfa yakunu al'azabu mulaziman lahum, Da sannu azaba za ta lazimce su, ta ɗanfare musu, ghaira mufariqin, ba za ta rabu da su ba. Shine ma'ana fa sawfa yakunu lizama. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi fa sawfa yakunu lizaman, da sannu azaba za ta zama tare da su, suka ce ana nufin abin da ya faru na wahala da kisa da kamu ga kafirai ranar yaƙin Badar. Shine Allah ya faɗa fa sawfa yakunu lizama, da sannu azaba za ta zama tare da ku, za ta lazimce ku. Shine abin da ya faru ranar yaƙin Badar. A yaƙin Badar an kashe mutum 70 cikin kafirai, an kama guda 70 a cikin su. To waɗanda aka kashe ɗin azaba ta same su ta kisa, sannan da suka mutu kuma sai suka faɗa kuma cikin azabar barzahu gabanin lahira. To sun zama kenan cikin azaba tun daga duniya zuwa kabari zuwa kuma tashin alkiyama. Dama gidaje guda uku ne. Gidan duniya shine wanda muke rayuwa yau a ciki, sai gida na biyu gidan barzahu, shi baka je lahira ba kuma ka bar duniya. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. To wannan gida na barzahu shine zaman da mutum yake gabanin alkiyama, in wanda aka binne a cikin kabari, wanda ba a binne ba dai zaman da zai yi gabanin lahira. Sai kuma gida na ƙarshe shine na lahira, wanda a nan ne kuma za a tada mutane gaba ɗaya kuma a yi hukunci, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To waɗannan sun gamu da azaba a gidan duniya, sun zarce zuwa lahira tunda an kashe su, kisan shine azabar duniya. Sun zarce lahira, azaba cikin barzakhu, sannan suka tafi kuma azaba ta lahira da za su tashi in an tashe su. Wannan shine abin da Ibn Kasir ya nakalto daga Abdullahi dan Mas'ud da Ubay bin Ka'ab da Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi da Mujahid da Imam ad-Dahhak da Qatada da Suddi da sauran malamai. Suka ce fa sawfa yakunu lizama, ai da sannu zai zama ya azaba ta lazimce. Suka ce ana nufin ma'ana a yaƙin abin da zai faru yaƙin Badar. Wasu kuma ce fa sawfa yakunu lizaman, kama al-Hasan al-Basri ya ce da sannan azaba za ta lazimce su, suka ce ana nufin ranar tashin alkiyama, ranar tashin alkiyama. Da haka suka ce ba maganar wannan duniya ake ba, ana maganar tashin alkiyama. Amma in muka ɗauki maganganun duka biyun babu cin karo. A nan duniya sun gamu da azaba ɗin, kamar yadda tarihi ya tabbatar, kamar yadda muka sani. A lahira kuma za su gamu da ita kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka faɗa. Da haka wasu malamai suka ce abin da Allah ya ambata a yaƙin Badar, abin azabar da Allah ya ambata ta yaƙin Badar ita ce faɗin Allah wa lanuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar. Shine Allah ce za mu ɗanɗana musu azaba mafi karanci kafin babbar azabar. Suka ce wannan shi ake nufi da yaƙin Badar, amma wannan wanda zai faru a lahira ne. To idan muka kalli wannan aya tana gwada mana cewa duk wanda yake so ya samu ɗaukaka da girma da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, to ya tsaya wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. Idan mutum yana so ya zama bawan Allah cikin ibadar Rahman, to ya tsaya wajen bin Allah Maɗaukakin sarki, domin da nan ne ake samun ma'ana ɗaukaka, da nan ne ake samun girma, da nan ne ake samun daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk wanda zai saba wa Allah, ya yi abin da ya ga dama, ya aikata abin da ya ga dama, to wannan ba zai sami kima da daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Waɗannan ayoyi ko wannan aya da muka karanta muka tarjama ita ce ƙarshen Suratul Furqan, wanda a ƙarshen wannan sura ɗin, dama a farkon wannan sura mun ambata cewa abubuwa guda uku surar tafi mai da hankali zuwa gare su. In ka ɗauki surar gaba ɗaya ka karanta ta, abubuwa guda uku ta mai da hankali zuwa gare su. Na farko, magana kan Alƙur'ani, wanda da shi surar ta buɗe, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Magana kan Alƙur'ani da cewa Allah ne ya saukar da shi, da cewa wahayi ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da cewa manzon Allah ba shi kirkire shi ba, da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga wajen Allah, da nuna girman Alqur'ani da daraja Alqur'ani da kambama Alqur'ani. Sannan kuma sai abu na biyu da surar ta ba da muhimmanci gare shi shine da'awa, kira, manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji yadda suka soki manzon Allah da suka kala kala, bali hadar rasuli ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, me yasa wannan manzo yake cin abinci yake tafiya a kasuwa? Kun ga nan suka ne suke ga manzon Allah, dan me yake haka? A wani gurin suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, wa kuke bi ne? Ai wannan mutum ne da aka yi mai sihiri, sihiri ne ya kama shi, da haka ku daina bin wanda aka yi sihiri. Da irin maganganun da suka faɗa da yadda Allah ya kare shi, Allah ya girmama shi, da ƙalubalen ma da suka kawo cewa me yasa ba za a aiko mai kaza ba, me yasa ba za a aiko mai kaza ba, Ubangiji ya nuna shi mai iko ne akan duka yi wannan. Abu na uku da surar take ba da muhimmanci akan shi bayan magana Alqur'ani, Bayan maganan banzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma abin da ya shafi bautawa Allah madaukakin sarki shi kadai, tare da mai da lamari zuwa ga Allah, tare da kadaita Allah da bauta, da bayanin ayoyi waɗanda za su nuna kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki da bauta, da cewa shi kaɗai ya cancanta a bautawa. Ƙarshe sai surar ta zo ta rufe mana da sifofi na bayan Allah waɗanda suka yi imani da waɗancan abubuwa guda uku. Sun yi imani da Alƙur'ani, sun yi imani da manzantaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun yi imani da cancantar Allah da bauta. Sai Allah ya jero mana sifofinsu da sakamakon da za su samu. Bayan gabanin nan an yi magana 'yan wuta da irin kafirai da irin sakamakon da za su samu. Sannan ayar sai su zo kuma gaba ɗaya sai ta dunkule, sai ta rufe mana cewa alaƙar mu da Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shine mu bauta wa Allah, mu bayi ne na Allah. In muna son wannan bautar ta tabbata bauta cikakkiya, shine mu tsaya mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Idan muka yi haka sai mu dace da sakamako mai kyau a wajen Ubangiji Maɗaukakin sarki. In kuma muka karyata ko muka ba da baya, to mu sani fa Ubangiji ba zai ƙyale ba, kamar yadda Allah ya ce: "Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum faqad kazzabtum." Sai Allah ce: "Fa sawfa yakunu lizama." Da sannu a hankali azaba za ta kasance mai dan farewa, wanda za ta dan fare da su har zuwa tashin alkiyama. Ubangiji Allah ya kare mu. Da wannan muka zo ƙarshen tafsirin wannan sura ta Suratul Furqan. Abinda muka karanta tun daga farkon sura har zuwa yau aya ta ƙarshe, muka karanta shi daidai, muka fahimci shi daidai, to Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya ɗora mu akan daidai. Wanda ya zama na kuskure ne muka karanta shi muka fassara ba daidai ba, to muna roƙon Allah ya yafe mana ko ya ba mu ikon gyarawa, ya sanar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka, ya ba mu wucewa lafiya, ya yaye mana wannan annoba da musiba da bala'i da muke ciki, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya, ko kuma ya sa mutu da imani, ya karɓi abin da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.